Yau gwamnati ta shekara 2, idan da gaske tana son masana'antar Kannywood, ya kamata a ce mun fahimci wani abu a cikin wannan masana'antar tamu. An ɗauki kujeru misali an ba wasu daga cikin mutanenmu kuma alhamdulillah, amma me kujerun suka haifar musu? Duk wanda aka ba wa kujera, da za ka je ka ci masa ga wata matsala ta taso kana son ganin gwamna, shi ma bai san hanyar da zai bi ya ga gwamna ba. Sanata Barau I Jibrin Maliya ya gaya mana mu yana son duk irin kayan aikin da ake aiki da su a kudancin Najeriya mu ma a sama mana don mai gogayya da 'yan kudu. Babu ko alama ko kusa ko a nesa. Babban abin da na sani shine duk ɗan adam da irin lissafinsa. Wala Allah a baya mai bi da suka fita ɓata musu rai aka yi, mai bi yanzu ake tunanin an zo za a gyara ko makamancin haka, mutum ya tunanin zai dawo. Amma dai abin da na sani, yanzu suna kamar aji shida ne sun dawo aji ɗaya, kaga an musu repeating. Baƙin ciki na ɗaya da takaici na shine irin taimakon da mai girma distinguished senator DSP Barau I Jibrin Maliya yake so ya yi wannan masana'antar tamu ta Kannywood, wanda ni na sani, su sun sani, kai ma da muke magana da kai ka sani, tanade-tanade yayi na abin arziki. Idan producer ne kai, zai ɗauki nauyinka zuwa wasu ƙasashen da zaka je ka fahimci ya abin yake. Idan darakta ne kai, idan actor ne kai, idan ko menene kai a cikin wannan masana'antar tamu, za a baka wannan gudunmawa a wannan ɓangaren. Domin sharfa, yau gwamnati ta shekara 2, idan da gaske tana son masana'antar Kannywood, ya kamata a ce mun fahimci wani abu a cikin wannan masana'antar tamu. An ɗauki kujeru misali an ba wasu daga cikin mutanenmu kuma alhamdulillah, amma me kujerun suka haifar musu? Duk wanda aka ba wa kujera, da za ka je ka ci masa ga wata matsala ta taso kana son ganin gwamna, shi ma bai san hanyar da zai bi ya ga gwamna ba, bare ya isar da saƙon ga 'yar matsala kaza a gyara. Sannan sharfa, wannan bawan Allah ba wai iya masana'antar Kannywood kaɗai mai girma distinguished Sanata Barau I Jibrin Maliya yake da burin taimako ba. So yake kowace irin sana'a mutum yake, ko ƙere-ƙere kake, ko zane kake, ko design na wani abun, ko bakanike ne kai, ko kuma injiniya ne kai, ko duk wata masana'anta da ka san kana yi, yana da buƙatar in har zaka ba shi gudunmawa, shi ma da irin gudunmawar da zai baka. Sanata Barau I Jibrin Maliya ya gaya mana mu yana son duk irin kayan aikin da ake aiki da su a kudancin Najeriya mu ma a sama mana don mai gogayya da 'yan kudu. Kiraye-kiraye da nake ta yi na nema wa sanata al'umma, yanzu ma mu muka fara. A yanzu haka sanata yana Legas, ya ba da tiket sama da mutum 25 waɗanda za su zo su zauna da shi, ya tattauna da su kuma ya karɓe su, kuma a cikin tsarin na Kwankwasiya. Kuma wanda duk kaji yake ciki, kowa da kalar irin laifin da aka yi masa. Amma wani yana kallon wani yana dannewa ne, yana yin haƙuri ba don komai ba, domin ai ana barin halak dan kunya. Don haka kar kai tunanin wani abu a sharfa na kazu, wannan ya shigo, wannan ya fita. A'a, ita rayuwa kowane ɗan adam da irin lissafin da yake. Amma abin da na sani, zuciyar DSP Sanata Barau I Jibrin Maliya ne masa kyakkyawan zaton zuciyarsa mai kyau ce. Ina masa kyakkyawan zaton abin da ya faɗa ba a iya bakin sa yake ba, har a aikace zai yi.